Labarin ɓeran birni da ɓeran daji. A wani lokaci an yi wasu ɓeraye guda biyu, ɓeran birni da kuma ɓeran daji. Su biyun sun kasance abokanai. Wata rana ɓeran birni ya ziyarci abokinsa da ke daji, wato ɓeran daji. Ko da ɓeran daji ya ga ɓeran birni, sai ya shiga cikin farin ciki sosai. Ya tarbe shi cikin murna yana cewa,
Sannu da zuwa abokina, taho mu je ka ga gidana.
To abokina, na gode, mu je in gani.
Ɓeran birnin sai ya bi abokin nasa suka ci gaba da tafiya. Ko da suka isa bakin wani rami, sai ɓeran daji ya ce da ɓeran birni,
Ka ga gidan nan wanda nake baka labari?
Ha ha ha, wannan ɗan ramin ne gidan naka wai?
Eh mana, shi ne.
Sai ɓeran dajin ya shiga ya ɗauko ma ɓeran birni dankali. Ɓeran birni na ganin dankalin sai ce da ɓeran daji,
Ai ni ba na cin irin wannan abincin. Gobe ka zo birni in nuna maka gidana da kuma irin abincin da nake ci.
Washe gari ɓeran daji ya shirya ya nufi birni wurin abokin nasa, wato ɓeran birni. Ko da isarsa sai ɓeran birni ya tarbe shi cikin farin ciki. Ya ja shi suka shiga cikin wani gida mai kyau sosai. Ɓeran daji ya saki baki yana kallon cikin gidan domin kyawun gidan. Suna cikin tafiya sai ɓeran daji ya ga ƙosai a ƙasa. Ya duƙa kenan zai ɗauka, sai ɓeran birni ya janye shi ya ce da shi,
Kada ka taɓa, tarko ne.
A haka ɓeran daji ya yi haƙuri ya tsallake bai ɗauka ba. Sai suka wuce zuwa wani ɗakin abinci. Ɗakin an cika shi ne da kayan abinci masu daɗi. Ko da ɓeran daji ya ga haka sai ya buɗe baki yana kallon ikon Allah. Ba su daɗe ba sai suka ji ƙarar tafiya taf taf taf. Sai ɓeran birnin ya ce da ɓeran daji,
Mu gudu, ga masu gidan nan.
Bayan sun fita daga cikin ɗakin sai suka ƙara shiga wani ɗakin. Ko da shigarsu sai suka yi arba da mage. Ba su yi wata wata ba sai suka ranta ta da gudu. Da ƙyal suka sha. Daga nan ɓeran dajin ya ce da abokinsa, wato ɓeran birni,
Gaskiya ni zan koma can jeji gidana. Ba zan iya irin wannan rayuwar ba. Tsiya da kwanciyar hankali ya fi arziki da tashin hankali.
Shin ko menene darasin wannan labari? Ku faɗa mana amsoshinku a comment section da ke a ƙasan wannan bidiyo. Mutum na farko da ya nasara zai samu kyautar katin waya ko transfer ta ₦500. Mai bi masa kuma zai samu kyautar katin waya ko transfer ta ₦300.